Da abin da ake yi lokacin suna shi ma kayan goggo, a kashe goggo, a kashe uban goggo, a kashe kowa, don kowa sai ya yi, sai ya abin nan. Wallahi inda za ka gane ana wannan ne kawai abin ya ishe su, amma kuma yi suke yi. Ran da aka ce za a yi wannan dokar, daga lokacin da aka ce za a yi wannan dokar zuwa yau, wallahi ban san adadin wayar da na amsa ba. Wai ma na an kaddamar da abin nan kame a shekaran jiya. Kowa ganin haka ne, ina da ma dai a yi lalura a huta. Akaram makallahu, bayanan nan da kai na cewa za a soke abubuwan nan, wai an abin nan, sai in ce ana da zuwa. Za ku ci da mata da maza, kowa bugumin suka yi suna tambaya ta lokaci ya inda za ka da abubuwan wannan. Za a gane ana yi ne, amma kuma abin ya kai mu kowa nan. To alhamdulillah, abin da muke kira na farko, muna kiran hukuma da ta ɗauki wannan abin da muhimmanci, ta riƙe shi riƙo na gaskiya. Babu wani bambanci tsakanin al'umma, ba bambanci tsakanin ɗan gidan wane, ɗan gidan wane. Duk wanda ya yi, a sa doka ta yi mai aiki kowaye. Ba bambanci tsakanin ɗan ciyaman na fati kaza da ɗan ciyaman na fati kaza. Ba bambanci tsakanin ɗan malam wane da malam wane. Uban kowa ya yi, ɗan kowa ya yi, a yi mai hukunci daidai irin aikin da ya yi.